Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 47 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. To Balaraba ma lokacin da suka rabu da Salisa gurinta ta nufa, wanka ta shiga ta yi a gurguje ta fito ta kimtsa jikinta. Ta kasance mace ce mai son atamfa, duk yawancin kayanta ita ce doguwar riga da riga da sikiya sai kuma da zani. Yanzu ma wata gana ta saka, doguwar riga ce sosai, kasanta ya buɗe daga ƙugunta kuma ya matse. Rigar ta fito da ita sosai, ɗan kwali ta daura daidai misali ta shiga kicin ɗinta, dole tana ganin sai ta yi mishi abun motsa baki. Kek ta fara haɗa mishi, zuciyar ta ce ki haɗa mishi da dambun nama ko yana so. Nan take ta fito da zallar tsoka nama a cikin firij ta ɗora kan wuta bayan ta sanya albasa da duk kayan kamshi. Ta ci gaba da haɗa kek ɗin cikin ƙwarewa. Balaraba ta ƙware sosai gurin haɗa dambun nama, shi yasa san baya bata wahala. Nan ta haɗa komai cikin abin da bai fi awa guda ba. Kamshi ne kawai yake tashi a kicin ɗin. Zuba shi ta yi cikin kula, kowanne ta aje, ta samu wani haɗaɗɗen akushi irin na gidan sarauta ta cika shi da kek ɗin da kuma dambun nama. Wannan ta ajiye shi ne sai za su tafi sai ta bashi. Ruwa ta dora a wuta ta zuba kayan ti masu kamshi da dai sauransu irin na haɗa shayi. Sai da ya tafasa sannan ta kashe gas ɗin. Ta samu flas mai kyau ta juye. Ɗauka ce ta kai falonta ta aje, ta dawo ta gyara kicin ɗin ta sannan ta dawo ta ɗauki abin da ta aje. Kai tsaye ɓangaren shi ta nufa. Lokacin har su Shahid sun zo sun sako da shi ƙasa, ya yi wanka shar da shi. Kana ganin shi kaga ango sosai yake walwala. Shatima sai tsokana shi yake yi, wai farin cikin me yake yi, shi kuma yana basarwa. Anisa ta sallama ta shigo da sauri ya ɗago kanshi yana kallon ta. Saurin sun koyar da kanta ta yi cikin mamaki ya ba hannunta da kallo yana kallon ta. Shatima ne ya amsa yana faɗin gimbiya sanninki da zuwa. Katse shi ya ta hanyar faɗin ka tsaya kana surutu, ka karɓi abin hannunta mana. Ba ta da lafiya fa. Balaraba ta yi saurin kallon cikin mamaki da sauri ta wuce, Shatima ya bi bayanta. Yana faɗin ayya gimbiya sannu da ƙoƙari, kawo in ajiye miki a dining ɗin. Murmushin ƙarfin hali ta ce ka rabu da shi, ni fa lafiya ta lau. Yar dariya ya ce ai na ga alama, gashi kin sha aiki domin ki faranta ran mai gidanki. Maybe yana so ki huta ne shi yasa ya ce in karɓe ki. Shiru kawai ta masa tana sunkuyar da kanta cike da kunya. Wato dole da sai ya tona mata asiri gurin abokan shi. Ko me amfanin faɗa musu hakan oho. Gyara gurin ta sosai, Shaidu ya kawo shi har gurin. Idan sa kanta ya ce wato na ce ki je ki huta shine kika walar da kanki ko? Ƙasa ce da kanta kurin domin ba ta so ta yi wata maganar. Ya lafto wacce zai sa har sai ta musu gane. Jima ne ya faɗa yana tsare ta da ido. A nutse ta watsa mushi wani kallo wanda ya shiga jikinsa, amma da yake ya saba karɓarsa sai kawai ya dake. Ya ce bayan wahalar da kika sha jiya shine zaki wahalar da jikinki yanzu. Wai ke ba kya son hutu ne? Takaicinsa ne yana ta cewa komai sai afkin fito da hawa masu take yi. Shatima ya doki kafaɗa sai yana faɗin. Kai, ka rabu da ita mana, tana yi maka aikin lada. Kai kuma kana hana ta. Allah kaɗai ya san ladan da za ta samu, ina ruwanka? Shahid ne ɓoye dariya yana faɗin lalle Hausawa sun yi gaskiya cikin karin maganarsu inda suke faɗi gurgu ya fi. Sarki ne ya galla mishi harara kafin ya ƙarasa. Dariya suka saka, Shatima ya ba shi hannu suka tafa. Balaraba kamar da nitse dan kunya. Simi simi ta bar gurin tana da ta sanin kawo mishi abinci da ta yi. Da ta san tonin sililin da zai mata kenan da bata kawo mishi abincin ba. Dar da za ta fita sai ga mama ta shigo da jama'arta, ta tsaya tana murmushi. Ita ma mama murmushi ne a fuskarta, suka zauna cikin kujera. Balaraba ta durkusa kasa ta gaishe ta. Cikin sakin fuska mama ta amsa tana tambayar mai jiki. Ta ce jiki alhamdulillahi, gashi yana ƙoƙari ma. Mama muna sa ran samun nasara wannan tafiya insha Allah. Mama ta ce haka ne, dama babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Jiya mun yi waya da Aminiya ta matar sarkin Alwa sosai, mahaifinta da ke malami ne. Ya sa yara 'yan makaranta na addu'a, jiya an sauke Alkur'ani. Mama ta ci gaba da cewa insha Allahu tana nan zuwa ita ma, kin san bata Bata samu damar zuwa gurin bikin ku ba. Tunda dai ta zo lokacin mutuwar mai martaba. Balaraba ta ce kai an gode sosai wallahi. Ai mama, Alkur'ani mai girma yana tattare da waraka na kowace irin cuta. Matukar mutum zai riƙe shi to ya riƙe babban kundi. Mama ta ce haka maganar ki take, Balaraba. Su ne suka karaso gurin cikin nutsuwa suka tsuguna suna gaishe ta, ta amsa musu da walwala a fuskarta. Ta ce ya mai jikin? Domin ku zan tambaya. Shaidu ya ce jiki alhamdulillahi, kin gan shi zaune kalau da shi. Wannan kuma aikin gimbiya ne, ga ta nan kusa da ke. Cikin farin ciki mama ta ce na san za ta aikata fiye da haka. Ƙoƙarin tura wulciya ɗin yake da sauri Shatima ya ce ka bari mana in zo. Ko sauraron sa bai ci gaba da turawa, ya karaso kusa da shi gami da kama wulciya ɗin yana faɗin da ka bari an tura ka. Akan me zan bari hannuna aikin me yake, ya faɗa ciki ciki. Murmushi kawai Shatima yana faɗin dama kai ai ba a yi maka gwaninta. Babu kuma mai iya da kai sai Balaraba. Shiru ya mishi har ya karasa kusa da mama ya fara ƙoƙarin sakowa. Mama ta ce a'a, ka yi zaman ka kawai mu gaisa haka. Lalle jiki yayi kyau, na ji daɗin ganin ka cikin walwala. Allah ya ƙara baka lafiya. Suka amsa da amin. Cikin ƙauna irin ta da uwa ya ce mama kin tashi lafiya? Ta ce lafiya lau na tashi. Amma na kwanta da tunaninka, shi yasa da na shigo na ganka cikin koshin lafiya. Na ji daɗi kuma na gode wa Allah. Balaraba ke ma sannan an gode. Sun koyar da kai kurmi yana murmushi. Ta ce ina fatan ka karya ko? Balaraba ta ce ga kayan karin can akan dining. To maza je ki ɗauko mishi in ga ya ci a gabana. Kallon ta ya ce mama sai ka ce wani ƙaramin yaro. Murmushi je ta ce ƙaramin yaro kake mana a gurina. Shaidu ya ce wallahi haka ne mama, mu yara ne a gaban iyayenmu. Sarki shiru yana kallon ikon Allah. Mama ta sa Balaraba ta haɗa ti mai kauri ta ce fara bashi ya ɗumama mishi ciki. Balaraba ta mika mishi kofin ti sai ya ki karɓa. Mama ta ce ki cika ladan ki mana. Sun koyar da kanta ta cike da kunya ta nufi bakin shi da kwaf ɗin. A hankali ya buɗe bakin sa ya fara kurɓar ti ɗin. Ji ya sigan yayi yawa, ga madara ta yi yawa, baya son ƙarni. A hankali ya ce ki ajiye wannan ki haɗa mun baki. Ajiyewa ta kamar yadda ta ce. Kamar yadda ya ce ta fara haɗa mishi wani. Hannu ya mika ya ɗauki kek ɗin guda ɗaya ya fara ci. Sosai ya mishi daɗi a baki sai da ya cinye guda uku kafin ta gama haɗa mishi ti ɗin. Yanda zai fi mishi daɗi a baki ta fara bashi cike da kunya. Idan mama da su Shatima, mama sam hankalinta baya kansu, tana can tana magana da jakadiyarta. Su da sai tsokanarsa suke yaƙi kula su. A hankali ta dinga bashi yana karɓa yana gutsura kek ɗin. Sai da ya ci guda shida sannan ya ɗaga mata hannu alamun ya ishe shi. Tushi yake ƙoƙarin yagowa ta ciro masa. Miƙewa ce tana goge mishi gefen bakin, ya tsira mata ido yana kallon ta. Ita ko ta ki yarda su haɗa ido da shi. Halisa da Azima ne suka shigo cikin wannan halin. Turus suka yi ganin abin da yake faruwa, kowace jikinta ya yi sanyi. Ga mama a zaune, ga uban tafiyar zaune cikin shiri. Da Laraba ta haɗu sosai domin shigarta ta yau ta yi mata kyau. Tana tsaye kusa da shi tana goge mishi gefen bakinsa. Suka zazzauna jiki babu kwari suna gaishe da mama. Ta amsa musu a sake tana tambayar su mai jiki. Azima da yake ta fi Halisa wayo ta ɓoye damuwarta. Ta saki jiki suna hira da Shatima. Har tana sa Balaraba a ciki kamar ba ita ce ta bangaje ta ɗazun ba. Ita kuwa Halisa sai shan kunu take tana hira da mama kawai. Cikin wannan halin mai girma gwamna ya zo suka gaisa da mama cikin girmamawa. Halisa ta kalli mama kasa kasa ta ce mama ina ganin tafiyar nan a yi ta da ni domin yau girki na ne. Kin ga sai in kula da shi. Mama ta ce ai kuwa kin ka shawara mai kyau. Dama ya kamata a ɗauki ɗaya daga cikin ku a tafi da ita. To amma kin ga Balaraba bata fita daga lokacinta ba, ina ganin da ita za a tafi, in ya so in ya dawo sai ya sauka a ɗakin ki, kin gane ko? Halisa ce ta bata fuska bata ce komai ba. Mai girma gwamna ya ji daɗin ganin jikin shi yayi kyau sosai, ba tare da wani bata lokaci ba suka miƙe domin tafiya. Shahid ne yake tura shi har suka fito harabar gidan. Jama'a tsatsaye suna sauraron fitowarsu. Kowa na da addu'a da fatan alkhairi tare da samun lafiya. Waziri na fada zaune shi da mutanensa, labari ya riske shi cewa gashi can an fito da sarki za su tafi Saudiya. Sai ya ce da dariya yana faɗin duk inda za su je su je za su dawo, shi da ya taka doron ƙasa da kafafuwan shi to sai dai a lahira.
Mutanensa suka ce haka yake wannan, takawarka lafiya, gyara kintsi dai. Wani mugun daɗi ne ya rufe shi jin yadda suke faman zuba mishi kirari, abin da yake mutuwar so kenan a rayuwar shi. Azima da Halisa na tsaye sai gani suka yi kawai mama ta rugo hannun Balaraba, ta zaunar da ita bayan mota kusa da sarki, ta mai da ƙofa ta rufe. Fadi take, Ubangiji Allah ya ba da nasara a rayuwa, yaro naka da kafafuwanka. Sarki ya yi mamakin abin da mama ta yi. Sam baya son ɗaya daga cikin su ta bi saboda ya san rigima ce. Yana kallon ɓacin rai da zallar kishi a idan Halisa, amma bai san manufar maman shi ba. Wambai da Galadima da Liman suka shiga motarsu suna ɗaga mama hannu. Shahid da Shatima motar mai girma gwamna suka shiga. Shi kuma tashi daga shi sai Balaraba sai direba. Ɗaya bayan ɗaya suka fita daga gidan da niyyar zuwa airport. Addu'a sosai mama take ya suka fita ta dawo da hankalinta kansu. Halisa kamar su ɗora hannu a ka dan bakin ciki, nan ta ba su umarnin kowace ta koma ɓangarenta. Bayan awa 2 da tafiyarsu, ɓangaren Waziri Zayyanu, Khalifa ne da Ansar suna zaune a falo suna ciye-ciye sai dariya suke yi. Da alama suna jin daɗi saboda yadda babansu ya sakar musu kuɗi sosai. Saboda duk cikin 'ya'yansa ya fi son su, su ne zai ce su yi abu kai tsaye su yi babu gardama. Khalifa ya kalli ɗan uwansa yana faɗin, kai wai ya kabarin wancan gurgun ne? Ya kafar waccan gurgur ne? Wallahi na su ma mutuwa ya shege ɗan asara. Wato shi da yana zaune yana jiran mulki ko? Kakansa ya yi, ubansa ya yi. Dan rashin imani shine yake so shi ma ya yi. Ko an fara masa mu ma ba 'yan sarauta ba ne oho. Ai yanzu kuma mulki ya da hannunmu. Dan uwarsa sai dai ya ga ana yi. Sai mun kashe shi da bakin ciki ga baki ɗayan mu. Ansar ya ce kai manta da wannan. Sai mu ga da wace kafar zai hau kujerar mulkin ballantana ya zauna. Sai ke ce da wata mahaukaciyar dariya. Kamar da wasa sai Khalifa ya kware ya fara tari. Ansar da mika mishi ruwa ya kurɓa, tarin ya ki tsayawa. Idan sa ya jajir har yana ƙoƙarin faɗuwa daga kujerar. Ya damke kirjinsa sosai yana ta tari. Idanuwansa duk sun fito waje. Hajiya Kaltume ta fito daga ɗakin ta ga abin da yake faruwa. Da sauri ta karasa gurin tana salati. Har ya faɗo daga kan kujerar ya kifa sosai ya galabaita. Ansar duk ya gigice, 'yan uwansa da suke nan suna tsaye a kan shi ji suka yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Da sauri Alamin ya ɗago shi sai ya ga wuyansa ya karye ya tafi lu ya faɗi ƙasa. Salati suka saka. Hajiya Kaltume ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalifa na babana ka mutu ka bar ni. Ka bi dan uwanka Madubu, Allah ya ci kanka Khalifa. Tana share hawaye take faɗin wannan magana. Ai kuwa gida ya ruɗe da kuka sosai, mutuwar ta girgiza su, musamman da Ansar da suke hira da shi. Da sauri Alamin ya nufi fada domin ya sanar da mahaifinsu halin da ake ciki. Waziri yana zaune a fada cike da izza sai ba da umarni yake yi, magana ma da ƙyar yake yi wai shi dole ga sarki. Alamin ne ya shigo cikin tashin hankali ya zube gaban mahaifinsa ya fara sanar da shi halin da ake ciki. Hankali a tashe ya miƙe, fadawansa suka rufa mishi baya. Kwata-kwata ya manta da alkawarinsu da Makasudu. Yana isa ya tarar da su hankali a tashe, musamman Hajiya Katima da ta kusa zautuwa. Don bayan tafiyar Al'amin shi ma Ansar ɗin faɗuwa kawai suka ga yayi. Ya rikice yana riƙe da cikinsa. Ba su ankara ba suka ga jini yana bulbulowa ta bakinsa da hancinsa. Gabaki ɗaya sun rasa wannan taimako za su yi mishi. Khalifa kuwa tuni Allah ya mishi rasuwa kafin Waziri ya karaso. Mutuwan Ansar ɗin kuma sai ta afka a gabansa. Zaman dirshan yayi a gaban gawawwakin 'ya'yansa ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kukan zuci. Kamar daga sama ya ji wata murya kamar ta Makasudi yana faɗin, kar ka manta da alƙawarinmu da kai. Yau na cika shi, shi yasa na shanye jinin 'ya'yanka waɗanda ka fi so da ƙauna. Zumbur ya miƙe tsaye idan sa yayi jazir ya kalli sauran 'ya'yan nasa ya ce a shirya musu sutura. Yana gama faɗin haka ya shige a sirtacen ɗakinsa. Hajiya Kaltume ta bi shi da kallo cikin mamakin ganin bai damu ba. Yanzu ta fara zargin sa sosai, take zargin wannan ɗakin da ya kulle ya hana kowa shiga. Dole ne ta fara bincike a kan shi. Kafin ka ce kwabo mutuwar su Khalifa ta barbaza ko ina. Gida da waje sarki ma labari ya same sun yi mamaki sosai. Daga bisani sarki ya ce ba a mamaki da ikon Allah. Galadima da mai girma gwamna ne suka dinga turda halayyar Waziri domin sun san abin da yake faruwa saboda mulki babu abin da Waziri ba zai yi ba.
Mama ce ta dinga ɗebewa Kattuma kewa har aka yi sadakar uku. Kowa ya watse. Hajiya Kattume ta ƙudura aniyar bibiyar mijinta da abin da yake aikatawa. Tana fatan asirin sa ya tona a duniya. Shine sanadin mutuwar 'ya'yanta uku. Ta yi da ta sani da ta aure saboda mugun bakin halin shi. Waziri ko yana shiga ɗakin sirrinsa ya kulle da makulli, ya zube bakin ƙofar yana warware naɗin da ke kansa. Gumi na tashin hankali kawai yake yi. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo masa lokaci guda ya yi rashin 'ya'yan shi biyu. Lalle Makasudi ya shammace shi. Kuka ya sosai, daga bisani ya miƙe mai da rawaninsa ya fita daga ɗakin. Yanzu ya san kuma Makasudu baya bin sa wani bashi tunda ya biya shi. To Allah ya kiyashe mu da biyewa aikin zuciya. Amin. Nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.